النساء التي حرمها رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته، ويدينون لله عز وجل بالتقية وغير ذلك من الضلال الشيء الكثير العظيم الذي يجب على المسلمين تحذير الناس منه. أقول الذي تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, Allah ta'ala yana cewa wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce daga cikin manufofin saukar da ayoyin Alƙur'ani akwai bayanin duk wata aƙida gurɓatacciya wacce ta ci karo da littafin Allah, duk wata aƙida da ta ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani tafarki na maɓarnata, bayyana shi ga al'umma da nuna wa al'umma wannan gurɓataccen tafarki manufa ce daga cikin manufofin saukar da ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce muna bayanin ayoyi dan a gane muguwar hanya, dan a ware tsakanin kyakkyawar hanya da muguwar hanya, a ware tsakanin ingantacciyar aƙida da muguwar aƙida, a ware daga addini ingantacce da kuma gurɓataccen addini. Huzaifa ibn al-Yaman, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama anil khair. Yace mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da abubuwa na alkhairi. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, me zan aikata Allah ya gafarta min? Kaga alkhairi yake tambaya. Wani ya ce, me zan aikata Allah ya shafe mun zunubaina? Me zan aikata in shiga aljanna? Me zan aikata in sami yardar Allah? Mutane idan suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan masa tambayoyi don su isar da su zuwa ga alkhairi. Sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce, wa kuntu as'aluhu an shar. Ni kuma sai na kasance ina tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da miyagun abubuwa da munanan abubuwa. Duk wani abu wanda yake sharri, to ni nake fara tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan abu. Yace makhafata an yudrikani, ni kuma ina tambayar sharri ba dan aikata ba, a'a, makhafata an yudrikani, ina tsoron fada cikin sharrin ne. To shi yasa duk wani abu na sharri sai in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan yayi mun cikakken bayani dan in guji wannan abu, dan in tsira daga wannan sharri da na tambaya na sani. Ƴan uwa musulmi, daga cikin manya-manyan sharri da Allah ya jarrabe mu a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, a kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya, akwai bayyanar wata muguwar aƙida, gurɓatacciyar aƙida, waɗanda ake kiransu da suna ko aka fi saninsu da suna 'yan Shi'a. Waɗannan miyagun mutane masu ɗauke da wannan gurɓatacciyar aƙida, wacce malaman musulunci gabanin shekaru sama da 1000 sun yi wallafe-wallafe, sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan mutane, kuma sun bayyana cewa duk wanda ya ƙudirce waɗannan aƙidu da suke rubuce cikin littattafan waɗannan mutane, to za a lasafta shi a matsayin almurtaddu an dinillah. Ajma'u ala anna rafidata kuffar. Malaman musulunci suka ce yan Shi'a ba musulmi ba ne, Ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su da alaƙa da ahlul baiti. Ƙarya suke yi, jingina kansu zuwa ga ahlul baiti ƙarya ne, suna yaudarar jahilai, suna batar da al'umma, suna kiran mutane zuwa ga bata, suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna tsine musu albarka a cikin littattafansu. Tashi ka miƙo mun littattafan nan. Suna tsine musu albarka a cikin littattafansu, suna zagin su. Mun jima muna ƙalubalantar waɗannan mutane. Ajiye sa. Mun jima muna ƙalubalantar waɗannan mutane, muna bayyana wa al'umma cewa aƙidunsu ba su da alaƙa da ƙur'ani, aƙidun 'yan shi'a ba su da alaƙa da Allah, aƙidunsu ba su da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shirin da malamai suka yi da masu karantarwa game da 'yan shi'a, wannan shi ya ba su damar farautar matasan musulmi. Malamai masu karantarwa an yi shiru, ba a magana akan waɗannan gurɓatattun mutane, ba a tsoratar da al'umma, ba a bayyana aƙidunsu da suke cikin littattafansu. Wannan yana daga cikin manya-manyan littattafansu a faɗin duniya, shi suke kira da suna Al'usulul Kafi, na wani malaminsu mai suna Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini. A cikin wannan abin takaici, irin waɗannan gurɓatattun aƙidu masu nisa da addini yau su suke yaɗuwa cikin matasan musulmi. Yau za ka ga an tare titi, wai 'yan shi'a ne wai suke zanga-zanga. Ka ga matasa iya ganinka, matakin da za su ɗauka wanda zai magance wannan barazana da yake wa zaman lafiyar al'umma, muna goyon bayan ta 100%. Ba wai saboda aƙidarsu ba irin tamu ba ce, ko suna zagin sahabbai ko suna zagin Allah da manzansa, ba iya wannan ne yasa muke cewa a yi musu kaza ko a yi musu kaza ba, ko mu goyi bayan su. Ai akwai arna, ai akwai arna a wannan ƙasa, amma duk wanda ya kiyaye al'amura da ƙa'idoji na zaman lafiya, ai ba abin da ba wanda jami'an tsaro suke biyowa har gida ai su harbe shi da bindiga. Ai ba wanda jami'an tsaro suke biyowa har gida su harbe shi da bindiga. Ko kana kasuwarka a ce jami'an tsaro sun zo har shagonka sun harbe ka haka kawai, ai babu. Ai mun sani cewa jami'an tsaro sun ɗauki waɗannan matakai akan waɗannan mutane saboda akwai dalilai da suka tabbatar da haka. Haka muna goyon bayan wannan. Matuƙar waɗannan mutane za su yi ƙoƙarin haifar mana da tarzoma a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, irin abin da ya faru shekara 10 da suka gabata a Maiduguri, irin fitinar da aka yi fama da ita ta Boko Haram, mutanen Muhammad Yusuf waɗanda aka yi ta fama da su suka fantsama a arewacin Najeriya, aka yi asarar rayuka, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asarori waɗanda ba za su irgu ba, ba za su lissafu ba. Allah kaɗai ya san adadin rayuka da dukiyoyi da aka yi asara akan fitinar Boko Haram. To kaga babu yadda za a yi jami'an tsaron Najeriya kuma su sake sa ido wani shi ma ya zo ya kafa mutanensa, ana zanga-zanga akan titi, ana tare hanya, ana cutar da al'umma, ga kuma aƙidunsu na kafirci da shirka. A cikin wannan littafi mai suna Usulul Kafi na shi Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, a shafi na 259 a wannan bugu na ƙasar Indiya, ya yi wani babi ya ce wai babun annal arda kullaha lil imam, wai babi cewa duniya ta limamansu ce, wai annal arda kullaha lil imam. Sai kawo ruwaya wai an Abi Abdullahi alaihi salam qala, ya ce inna duniya wal akhirata lil imam, wai da duniya da lahira ta limamin su ce, limamin shi'a, ya babuha haisu ya sha, yana ajiye su inda ya ga dama, wa yadfa'uha ila man yasha, yana ba da duniya da lahira ga wanda ya so. A shafi na 259 ga littafin ƙarƙashin kafata. Suna da aƙida Wacce suke kira da suna aqidatul bada, shine bi ma'ana az-zuhuru ba'da al-khafa aw nash'atu ra'yin jadid. Suna cewa Allah da kansa yakan yi abu daga baya ya gane kuskure. Daga cikin aƙidar 'yan Shi'a. Yanzu saboda Allah, da malamai da masu karantarwa sun dage da bayanin aƙidun waɗannan mutane da littattafansu, za su kwashe samarinmu, za su ɗebe matasa a dinga cika titina, ana zanga-zanga da baƙaƙen kaya, ana ƙoƙarin haifar da tarzoma da tada zaune tsaye a cikin al'umma, suna faɗa da jami'an tsaro, ana harbinsu da bindiga, ya shafe su ya shafi wanda abin bai shafa ba. Da an faɗakar da al'umma waɗannan miyagun aƙidu, kuna ganin za a ba wa 'yan Shi'a damar yaɗuwa a arewacin Najeriya? Har su zo har cikin Kano, gari irin na Kano, a ce 'yan Shi'a ne suke zanga-zanga, suna cika titina, suna kashe titunan. Ka biyo a ce wai 'yan Shi'a ne a cikin garin Kano, ba Zaria ba, ba wani ƙauye ba, a birni irin Kano. To kaga wannan shirin malamai shi ya jawo wannan rashin karantarwa da faɗakarwa. Daga cikin miyagun aƙidun waɗannan mutane, suna da ita wannan aƙida da na ambata, suna cewa ma uzzima Allahu bi mithlal bada, suna cewa ma ba a taɓa girmama Allah sama da a ƙudirce cewa Allah yakan yi kuskure daga baya ya zo ya gyara. Suna da aƙidar cewa alƙur'anin da yake hannunmu izu 60, suna da aƙidar cewa wai gurɓatacce ne, wai ba daidai ba ne, ba maganar Allah ba ce. ‘Yan Shi'a suna da wannan muguwar aƙida, suna cewa alƙur'anin da yake hannunmu wai ba daidai ba ne, muharraf. Wannan malami nasu da ake kira da suna Al-Husayn ibn Muhammad Taqiyun Nuri At-Tabrisi, littafi ya wallafa guda ya kira shi da suna Faslul Khitab fi Isbati Tahrifi Kitab Rabbil Arbab. Wai littafi ne ya wallafa, ya ce zai tabbatar wa mutane cewa wannan Ƙur'anin rikitacce ne, ba daidai ba ne, ba shi ne aka saukar wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye Alƙur'ani daga ƙarin mai ƙari ko ragin mai ragi ko jirkitawar mai jirkitawa. ‘Yan Shi'a da wannan muguwar aƙida su dinga yaɗawa cikin al'umma, kuma suna nan suna yaɗuwa cikin al'umma. Abinda dai Allah ya rufa wa mutane asiri shine su daga cikin addininsu shine ba su da masallaci. Ba za a taɓa nuna ma masallaci a ce wannan ɗan Shi'a ba ne. Su daga cikin aƙidar su babu gina masallaci. To wannan shine abin da ya ɗan taimaka wajen ƙarancin yaɗuwarsu da shigarsu cikin al'umma. Amma suna gina makarantu, suna gina marakiz, suna gina kaza, suna gina kaza, sukan bi ƙauyuka suna ba da tallafi, suna neman matasa su saya musu a daidaita, sukan samu mata a ba su sana'a ko jari ko a saya musu ko a raba musu atamfa. Suna yin irin wannan. Sukan samu mace a unguwa su ajiye ta zama wakiliyarsu, tana tattara musu mata, musamman a wannan gurɓatacciyar aƙida. Suna da aƙida, ya zo a cikin wannan littafi nasu na Usulul Kafi, wai daga Jabir kala samitu Aba Ja'far alaihi salam yaqulu madda'a ahadun minan nasi annahu jama'a alquran kullahu kama anzalahu Allah illa kadhab وما جمعه وحفظه كما أنزله الله إلا علي بن أبي طالب والأئمة من بعده. Sun ce ba duk wanda ya ce yana da Qur'ani izu 60 wai ƙarya yake yi, in ji aƙidar Shi'a. Duk wanda ya ce yana da Qur'ani izu 60 a gida, ko ya haddace ko ya karanta ko yana da shi, suka ce ƙarya ne. Suka ce Qur'anin ma da aka saukar wa manzon Allah ya ninka wannan sau uku, wannan wato 1 bisa 3 muke da shi. Waɗannan arna ne, malamai sun tabbatar zindiƙai ne, aƙidunsu na kafirci ne, ba su da alaƙa da Allah ko manzansa ko ahlul baiti.
Amma suna nan, malamai sun yi shiru, an ba su dama suna yada gurɓatattun aƙidunsu cikin al'umma, suna yin abin da suka ga dama cikin al'umma. To wajibi ne akan malamai su ji tsoron Allah, su fito su bayyana wa al'umma waɗannan miyagun aƙidu. Suna da aƙidu masu yawa masu munin gaske, amma saboda lokaci ba za mu samu damar wato zayyana ko da wani ɓangare mai yawa daga cikinsu ba. Amma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mana imaninmu, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mana samarinmu da matasanmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karya duk wani maƙiyin Allah da maƙiyin musulmi da musulunci. Allah, duk wanda yake yaɗa wata gurɓatacciyar aƙida a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah kai mana maganinsa, Allah ka nuna mana ƙarshensa, Allah ka karya shi, Allah ka ɗaukaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ɗaukaka alƙur'ani, Allah ka ɗaukaka addininka, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna jinjina da yabo ga jami'an tsaronmu, muna musu jinjina, muna yabonsu, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara musu hazaƙa da ƙoƙari wajen tabbatar da tsaro a wannan yanki namu na arewacin Najeriya da Najeriyan baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannayensu, Allah ya ƙara musu hazaƙa, Allah ya ba su ikon daƙile duk wani abu da zai gusar da zaman lafiya a tsakanin musulmi. Allah ya wanzar mana da zaman lafiya, Allah ya tabbatar mana da kwanciyar hankali, Allah ya mana maganin tashin hankali, Allah ya kawo mana ƙarshen duk wani mai ƙoƙarin haddasa fitina a cikin wannan al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.